A wannan gidan TV mai albarka na Madubin Rayuwa, kamar yadda muka alƙawari za mu kawo muku shirin don matasa, kuma cikin ikon Allah muka yi babban bako daga birnin Kano, Kanon Dabo, ta Dabo ci gari, ta Dabo tumbin giwa. Eh, wasu suka ce garin da ba Kano ba dajin Allah, haka ne wala?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To yan uwa, mun yi bako, bakon namu shine Malam Hamza, wanda za mu tattauna shi cikin shirin abin da shafi rayuwar matasa a yau. Cike take da ƙalubale, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza. Saboda menene? Rayuwa tana kasancewa ba manufa. Wataƙila mutum zai shekara 50, 60, 70, in za ka ɗauko photocopy rayuwar sai ga baki ɗaya ya tafi ne akan manufar wani ba akan manufarsa ba. To za mu shiga cikin shirin kai tsaye. To Malam Hamza, barka da zuwa, kuma kamar yadda muka marce ka, za mu so mu ji ya al'amarin yake ne.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wato ko shakka babu an yi nazari mai zurfi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Musamman wajen shirya irin wannan shiri, musamman yanayin yadda rayuwa take kasancewa da ƙalubale iri-iri da ake fuskanta ga su matasa.
Gaskiya ne.
Na farko za ka ga matasa yanzu su ne harkar shaye-shaye, su ne harkar banga, su ne harkar daba, su ne harkar sata, harkar saɓon Allah, harkar ɗaukan waɗansu abubuwa ko da ba saɓo ba ne ana shagala, wato zai zamanto cewa lokuta da ya kamata a yi amfani da su zai zamanto cewa ba sa amfani. Shi sa manzon sallallahu alaihi magana a hadithi ni'matani mabdunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh.
Na'am. Na'am.
Abubuwa guda biyu suna saurin su bacewa mutane.
Na'am.
Yanzu kaga zaman nan da muka yi, ka kaddara mun yi minti 2, to minti 2 nan ta wuce har abada ba za ta dawo ba, har abada.
Har abada ba ta dawo ba. To Malam Hamza, kamar yadda kai magana, mutum sun shagala da wasu abubuwa, ga abun mamaki.
Na'am.
Za ga matashi ya shagala da waƙe-waƙe da wasu abubuwa marasa amfani. Waƙoƙin ma ga ana wani yare baka san a'a turanci ne, a'a wani yare, baka san me ake faɗa ba.
Na'am.
Saɓanin irin waƙe-waƙe na da. Saboda in ka duba waƙoƙin da ake na da da suke irin su Malam Aliyu na Mangi, su Abubakar Ladan da sauransu, Aliyu Waƙi, ga waƙe ne na fasaha da zalaƙa da wa'azantarwa dai da faɗakarwa haka.
Na'am. Na'am.
Kaman misali waƙan da aka yi na Bakan Damiya, waƙan Abubakar Ladan wanda Malam Sa'adu Zungur ya rubuta.
Yayi ƙwarai da gaske.
Da yake cewa Shehu Abdullahi hakikatan ya bar mana gadon gaskiya, ilimi, hikima, addini duka da dabarun sarrafa duniya, muka lalata muka wargaza, gashi yanzu a nai mana dariya, ba tsuntsu ba tarko duka, walla mun yi asarar duniya.
Gaskiya ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Na'am.
Jahilci ya ci lakar mu kaf, ya sa mana sarƙa haruya, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaƙa sai sharholiya.
Na'am.
To wannan abun ka ɗauko ga baki da kusan akan haka yanzu kaman ya san wa'azi ne ga baki da faɗakarwa.
Sai ka wa'azi ne. Shi dama ai matsalar waƙa ai abu ne guda biyu.
Na'am.
Akwai waƙa, akwai waƙe.
Na'am.
Kaga in ka kalla, wato abu ne wanda yake ababe ne guda biyu, kuma wasu kusan watakila suna da alaka da juna kowanne.
Na'am.
Sai dai an haɗu ana bambancewa, akwai wanda shari'a ta yadda, akwai wanda shari'a ba ta yadda ba.
Gaskiya ne. Akwai shari'a ba ta yarda da shi ba. Na'am.
Kaga kafin manzalar sallam ai sahabbai sun masa, irin su Hassan ibn Thabit.
Sahabbai sun masa.
Ka gani sun yi har manzo Allah sallam ya dinga musu me kyaututtuka.
Lallai babban mawaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, musu kyaututtuka, na'am.
Kaga matar Abu Lahab, kaga ai har ta yi zambo ta ci mutuncin Annabi sallam, take cewa muzammaman abaina wa dinuhu asaina wa amruhu, har dai zuwa ƙarshe.
Eh.
Kaga wannan abubuwa ne, to in aka irin wannan su ma sai su mai da martani irin abin da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Mm. Har an samu mata ma a lokacin suna iya manzon Allah waƙa, har wata mata take cewa laula islam ma ta daina wala saddaqana wala sallai.
Suna yi, ka gani? Ka gani? Aha.
Saboda menene?
To ko sahabban zaka gani, Sayyidina Umar lokacin da aka tafi yaƙi ai me ya faru?
Saboda kawai. Na'am.
Aka ce ina Annabi, aka ce an kashe manzon Allah sallam. Ina kaza?
Ya salam, ya salam.
Sayyidina Umar da ya ji an taɓa Allah, an taɓa manzon Allah, da an taɓa Umar sai ya shiru, an taɓa waye.
Na'am.
To sai manzon Allah sallam da aka taɓa Annabi sai Annabi ya hana, da aka taɓa Allah sai Allah ya ba. Dama Sayyidina Umar yana cike da ya ba da amsa.
Na'am.
Sai manzon Allah sallam ya ce ya ba da amsa, sai suka ce lanal Uzza wala Uzza lakum.
Na'am.
An taɓa Allah. Sai manzo Allah sai daga Sayyidina Umar kafa sai ce Allahu maulana wala maula lakum.
Dole shikenan. Wala.
To kaga duk wannan abu ne wanda yake na faɗakarwa, abu ne mai amfani, abu ne mai abin nan da sauransu.
Eh. Gaskiya ne.
To amma mushkilar mu na zamanin yanzu, zaka ga takalmin nan ana masa waƙa.
Gaskiya ne.
Ya salam.
A zaran da na gani an yi wa mala'ika Jibrilu waƙa, an yi wa shaidan waƙa, komai in ka ɗauka zaka gani yau zai kasa gane har da hoton shaidan din ma da aka kawo ana
Inna lillahi inna lillahi Kaga ababi na hankali ma ya saba wa hankali.
Wai shaidan mai rusa mutane, ka cuce mu, Allah ya isa tsaka har da ashar.
Ya subhanallah, ya subhanallah.
To kaga wannan ba koyarwar addinin musulunci ba.
Haka wannan ya ce wai ba zai ba shaidan kunya ba sai ya kai masa kayansa har tasha.
To ka gani, to wani irin tasha? Ai daga tasha shikenan ya ɗauke To zaka kaga shi waƙa daban, waƙe daban.
Ya zama ɗan tasha shi ba.
Waƙa ita ce wacce ake sa kiɗe kiɗe a tsari da addinin musulunci, in ba waɗansu 'yan gurare kaɗan ba, waƙa a sa kiɗa haramun ne. Da haka ita kanta waƙar
To malam, mu dawo kan maudu'in mu na maganan matasa. Mun ɗan yi magana kan da suke shiga da waƙa da sauransu. To wani shawari za a ba wa matasa?
To abu na farko dai shine mutum ya zamanto cewa ya kula da irin tarbiyyar da mahaifansa suka bashi.
Na'am.
Abu na biyu, ya zamanto cewa mutum yana ƙoƙarin neman ilimi. So da ta fuskar ilimi ne zaka bambance tsakanin zare da abawa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ta fuskar ilimi ne zaka bambance me Allah yake so, me manzon Allah baya so. Za a kalli baya a ga me ya faru, sannan kuma yanzu me ake ciki, sannan kuma nan gaba me mutum zai zamanto cewa ya gudanar a cikin rayuwarsa.
To malam, kamar yadda kai magana, muka ɗan yi maganan waƙoƙi, za mu ɗan sake dawowa kai maganan ilimi.
Akwai ilimi mai Ka
To sai wani malami shi ma sai ya ƙara sai ya ce mama kada ki matsa yarki da talla ta talauta ba ilimi.
To, ka gani.
Baba kada ka siya ɗanka gare gare ya gara ya bar ilimi. Duk dai akan ilimi ne.
To ka gani, to amma ire-iren waɗannan abubuwan kaga ai zaka ga abu ne na banƙaye, abu ne na ilimi, abu ne mai kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ga yarinya ta ci ado, ta ɗame jikinta, ta to tana wannan, tana ɗauko ɗan fure, mun karɓo mun, kaga irin wannan abubuwan ai wasu abubuwa ne waɗanda suke zaka ga
Subhanallah. Da sunan wayewa. Haka wa kallon ko kana haɗuwa da irin su ne, kana ganin irin su ne
To ai ana haɗuwa, wani abun za a kira ka a gaya maka, wani abun kuma za ka gani, wani abun kuma dan ka samu hujja da dalili ne sai zamanto cewa ka kalla dan ya zamanto ka san abin da za ka faɗa.
Gaskiya. Ba da zaka kuma dole. Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
So kaga ire-iren waɗannan ababen dole ya kamata mu shagala da abin da ya zamanto cewa addinin musulunci a dan da abin da mutum yake ana rubutawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gani, so da haka ya kamata a rubuta a littafin ka kyakkyawan abu. Kada a dinga rubuta maka mummunan abu.
Gaskiya ne.
Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Alamun ma taf'alun. Na'am.
Dukkan abin da muke za mu gaya ma Allah. Duk abin da mutum ya sai je ya gaya ma Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ga mala'iku suna kallon sa, ana kuma rubuta dukkan abin da ya zamanto cewa ake.
Gaskiya ne.
Da haka rayuwa ta matashi aba ce mai matuƙar amfani da muhimmanci. A shagala da neman ilimi, a shagala da tsoron Allah, abokai dukkan waɗanda su taimaka maka wajen bin Allah sai ka bi su.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk abokin da ba zai taimaka maka ba wajen yadda zaka bi Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ƙoƙari sai ka kaurace mu, saboda kada ya zamanto cewa ainihin wato ya bata maka rayuwa, kuma ka shagaltu da wani abin da yake ba shi ya kamata ya zamanto cewa ka shagaltu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akramakallah, bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo kuma shirin namu zai daura.
Na'am.
To kada ku manta muna da cikin wannan shiri na don matasa a kuma wannan gidan TV na Madubin Rayuwa.
الله الرحمن والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Na'am.
A yan uwa, barkamu da dawowa a wannan hutu na takaitaccen lokaci. Mun tattauna akan rayuwar matasa da lokaci da sauransu. To malam, akwai wani abun da yake faruwa.
Na'am.
Mutum abu zai faru da shi sai ga ya shiga cikin kunci, ya sa kansa a damuwa, wanda kuma dai an sani damuwa ba ta maganin da sa damuwa a rai ba ta maganin damuwa, sai ta ƙara damuwa.
Na'am.
Shi yasa wani malami mai hikima irin su Professor Mansur Sokoto a cikin littafin sa na Abokin Hira ne kuma Duniya Makaranta yake cewa manta damuwa ka fuskanci rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ka gani a duniya fa da abin da ya dame shi, ita duniyar nan makaranta ce.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan ma shawari ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ya kamata wane mataki misali na shiga damuwa ko shiga kunci, ibada ya kamata kuma zan koma gefen shiga damuwa in sa kaina a wani yanayi ne. Wani ma sai ga ya kwana bai bacci ba, kuma a lokacin ga dare, maimakon ya tashi ya roƙi Allah sai ga Allah ya masa, kuma sai ya shiga da bacci, kuma yana kwance shi ba mai bacci ba, shi dai ba yana farke ba.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya ne. To ire-iren waɗannan abubuwan za ka ga duk lokacin da kunci ya samu mutum ko ya dame shi, to shi addinin musulunci wani irin addini ne wanda yake babu abin da ya bari.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Duk wani lungu da sako da abin da ya faru da abin da zai faru yau ko gobe ko jibi, addinin musulunci ya riga ya kawo mafita a ciki.
Duk ya sani, ya tsara. Na'am.
Ya sa wata rana Abdullahi dan wato Abdullahi bin Amr bin As ya fito, sai suka haɗu da ɗaya daga cikin wato abin nan Musailamatul Kazzab.
Na'am.
Sai ce wannan wani irin annabi ne naku, hatta shiga ban ɗaki sai da ya kawo muku? Ya ce ƙwarai ko, hatta al-khira'a ko hatta al-qura'a, mu hatta shiga ban ɗaki sai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ya za mu shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
So kaga
Kaga an wuce maganan banɗaki ba maganan ma cikin gida ko tsakar gida ko wajen gida ko wani makamancin haka.
yawa, so da haka shi manzo Allah sallam ya san akwai damuwa da za ta iya samun ɗan adam.
Na'am. Gaskiya ne.
Damuwan nan watakila saɓan Allah kai, damuwan nan watakila jarabawa ce daga gurin Allah subhanahu wataala. So da haka duk abin da ya faru sai musulunci ya ba da mafita.
Gaskiya ne.
Abu na farko, manzo Allah sallam ya ce in ka shiga cikin kai fushi, to kar kai magana.
Na'am. Na'am.
In kai fushi, so da duk abin da zaka furta zaka iya yin nadama daga baya.
Mm. Na'am.
Sannan na biyu, in kana zaune ka tashi.
Na'am.
Sannan in kana zaune, in kana tsaye ka zauna.
Ka zauna.
Sannan kana kishin gida ka tashi ma ka bar gurin gaba ɗaya. Shi yasa ko a gida muke ba da shawara, idan ka shigo matar ka ta bata maka rai, ka tanka mata, ko in mijin ke bata maka rai, in matar ka ta bata maka rai, kawai da ka shigo kawai ka juya.
To malam, kan wanda na ji wani malami ma yana magana kan irin wannan abin ya faru da mutum, ko da wani ya bata maka rai a waya, in za ka zage shi ko ka tura masa message, suka ce wai kar ka yadda, kar ka fasa rubuta message din, amma ka rubuta message din complete abin za ka tura masa a waya, amma kada ka tura lokacin.
Kada ka tura lokacin.
Ka bari sai bayan wani lokaci.
Sai ka huce.
Sai ka huce, sai ka ɗauko message din tukuna ka kalla. Wataƙila ka ɗauko message din, za ka ga abubuwan gogewa.
To kaga ba zai tura. Yawwa.
In ba ga abubuwan gogewa, wataƙila kwata kwata ka ji ka fasa tura, amma sai saboda me lokacin kana fusace.
Kwarai da gaske. Yawa, eh, to shi yasa manzo Allah sallam sai ba da waɗannan matakan.
Na'am.
Kuma aka gaya manzo Allah sallam kai kasance mai kaushin zuciya.
Na'am.
Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaushin zuciya, mai fushi, mai zafi, sahabban nan duk sun dare, ba kowa a tare da Annabi sallam.
Da ya fusa da duk sun watse. Ya salam. Sallallahu
Saboda haka daga cikin manzo Allah sallam sai ba mu addu'o'i na rage damuwa, addu'ar damuwa da bakin ciki dole sai mun yi. Akwai dogaye, akwai kanana. Su irin addu'aul hammi wal huzni ko du'aul hammi wal hazani.
Gaskiya. Na'am.
Allahumma inni abduka Ibnu abduka nasiyati bi yadika madun fi hukma qadlun fi qada'uka, har ƙarshe.
Masha Allah.
Ko la ilaha illa Allah al-azim al-halim, addu'ar kunci da damuwa. Ko Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni wal ajazi wal kasali, har ya zuwa ƙarshe. To ire-iren wannan addu'o'in idan mutum yayi sai ya zamanto cewa ainihin ya samu nutsuwa. Sannan in mutum zai iya abin da yake dogo da ranka ya ɓaci, manzo Allah sallallahu ce ka samu ruwa, sai ka yi alwala, sai ka tashi kai sallah raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu ce babu wani fushi ko damuwa da za ta same ka face hankalinka sai ya abin nan.
Cikin sauƙi, salin alim.
Sannan in ka shiga cikin damuwa, akwai abin da ya shafi Qur'ani, akwai zikiri na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa da dama da za ka yi wanda addinin musulunci ya zamanto cewa ya nuna. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce hatta idan mutum ya fushi, wani abu ne yake shiga jikinsa sai ya canja masa yanayi. Sha'ir ɗin nan da kake ji larabawa da suka ce yana taimakawa wajen kana sha ko kai amfani da shi sai ya sauke maka wannan. Kuma abin da ya sa manzon sallallahu ya hana fushi da sauran fushi, la taghdab, ana gani ya hana.
Ha Musa ya tambaye ya ce masa ya masa wasiya, ya ce masa la ta gabab.
Sai da ya faɗa, sai da ya nanata sau nawa? Sau uku.
Ya sake tambayar sai la ta gabab har sau uku.
La taghdab sau uku. Saboda me? Saboda duk mutumin da ya abu a cikin shi yasa kowa wasa suke cewa saurin fushi shi ke kawo da na sani.
Gaskiya ne.
In ka je asibiti wajen psychiatric likitoci, zaka ga mutane da yawa wannan fushi ne, wannan fushi ne. Saboda haka zaka ga mutum ya haɗu da depression saboda fushi, mutum ya haɗu da insomnia, mutum ya haɗu da wasu matsaloli wanda zaka shekara 10, 5, 6 kana shan magani babu gaira babu dalili.
Gaskiya ne.
Kai da kake da Alƙur'ani, kai da kake da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da kake da sadaka, kai da kake da abubuwa gashi nan wanda addinin musulunci ya lissafa maka ya kawo maka, ta ina za ka yi fushi?
Gaskiya ne.
Yanzu ka kaddara ka yi fushi da wani, kai kuma ka kaddara Allah ya fushi da kai, ya za ka?
Ya subhanallah.
Babu wanda baya fatan yau in naje Allah ya sausauta fushi da irin laifukan da ne a kaina.
A ga rayuwa ta yi kunci Gaskiya ne.
To dan me yasa ba za ka yi wa dan uwanka ba? To rayuwa za ta iya yin kunci, amma babban abin da ake duba shine watakila akwai ayyuka na da za su jawo. Yanzu kaga babu wanda yake zama a cikin kunci da damuwa a rayuwa.
Na'am.
Wallahi ni ban taba ganin wanda ya wuce mutum mai hasada ba.
To ai an ce ita Mugun ciwo ne.
Hasada mugun ciwo. In dai mutum yana yin hasada, ba za ka taba ganin annuri, ba za ka taba ganin sa da nutsuwa ba, amin.
Allah ya tsare mu da hasada.
Ba za ka taba ganin wani abu.
Allah ya tsare mu da ita.
Shi yasa daga cikin addu'o'in da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsari, sai aka ce wa min sharri me hasidin idza hasada.
idza hasada.
Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo irin yanayin yadda kafin mutum ya hasada ko wani abu ya tashi na irin abin da ya shafi hasada, irin abin da yake faruwa. So kaga ashe abubuwa ne wanda yake in dai mun tsari na addinin musulunci, zaka ga abubuwa sun yi sauƙi. In abin kuma yayi nisa, abin ya zama mutum hali, an ga kamar akwai ɗabi'a yana yawan fushi da kaza, to wannan kuma ba laifi ba ne ya ziyarci likita a asibiti.
Gaskiya, to Allah ya sa mu dace.
Fushin yayi oba, kaga zai iya yiwa kuma an shiga wani jallin da yana buƙatar magani, yana buƙatar wani agaji da shawarwari daga abin da ya shafi likitoci.
To yan uwa masu kallo sauraro, duka duka nan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri namu, wanda insha Allah gaba za mu sake gayyato malam domin ci gaba da wannan shirin a kuma wannan gidan TV na Madubin Rayuwa, wanda dai kun ji shawari da abubuwa daban-daban, an taɓa ɗan waƙe, an abin nan ne ba kuma gashi ne dai abubuwa daban-daban a wannan gidan TV.
Wallahu
To akramakallahu, menene saƙon ka na ƙarshe a wannan gidan talabijin ɗin?
To sakona na ƙarshe, kullum abin da yake mai matuƙar muhimmanci, babu inda rayuwarmu za ta daidaita. Rayuwar nan tamu tana cikin ƙalubale iri daban-daban, da matasa da magidanta da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, kowa.
Gaskiya ne.
Menene mafita ne?
Gaskiya ne.
Shine mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya ƙoƙari ne a karan kaina, wani laifi nake, Wanda zan zamanto na gyara.
Gaskiya ne.
Wani laifi matata take yin ƙoƙarin gyara mata, ba da faɗa da duka da zagi da cin mutunci ba, a cikin yanayi mai kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani laifi 'ya'yana suke in gyara musu. To tun daga kaina da iyalaina na riga na fara. Shi yasa ko tsari akwai gwamnati da aka taɓa yi a Najeriya, sai aka ce mai "Change begins with me."
Before canji ya fara daga kaina.
Ni ya kamata in fara gyarawa. Eh, ba kawai in take laifi na ba in dinga hango laifin wane, to ni ya ban gyara na ba.
Gaskiya ne.
Idan na ce wane baya sallah ko baya sallah akan lokaci, ni kuma kwata-kwata bana yin sallah.
Ta yi babban matsalar mu kenan.
To shine mushkila.
Ka san matsalar Najeriya a ƙasar nan ne kawai ɗan adam ba a yafe masa.
Na'am. Gaskiya ne.
Mutum zai aikata laifi, ya yi da na sani, ya tubo ubangijinsa. A wani za a gan shi a ce wancan ka gani sai ya kuskus kus, wancan shine yake aikata kaza, wancan shi kaza.
Ƙwarai da gaske. Eh, sai a ce kaza ko tubabbe.
Kuma wataƙila kuma ya man jima ma ya manta ma da ya abu.
Bayan wannan ma watakila Allah Maɗaukakin sarki ya yi taubatan nasuha ya sanya shi aljanna.
Ya yafe masa.
Kai baka sani ba.
To Allah ya samu dace.
Sai ka shi yasa ba a aibata mutum. Da haka wajibi ne mu dawo asali.
Na.
Duk abin da Allah fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Shefin faraddu ila Allah wa rasuli. Inna billahi wal yawmil akhir. Na'am.
Shine ka'ida a addinin musulunci. Duk abin da rayuwar mu za ta ginu akai ya zama na cewa a tubbar alqur'ani, ingantattun hadisai na annabi sallama da kuma bisa fahimtar magabata na kware. Ko shakka babu in muka bi wannan tsarin to za mu zauna lafiya duniya da lahira.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
A gidan TV na Madubin Rayuwa yana maka fatan alkhairi kuma yana fatan gaban za mu gayyato ka za mu samu zuwa.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, wa alaikum salam. A sha ruwa lafiya.
Na'am. To assalamu alaikum.
Madalla.